Na so ku sani cewa ni da ƙawata Tazibul Locul ba mu da wani buri wanda ya fi na mallakar duniya gaba ɗaya. Ni ina son na mallaki ƙasashen aljanu, ita kuma tana son ta mallaki ƙasashen bil'adama. Lalle mu biyu kacal ba za mu iya wannan aiki ba sai da taimakon ku. Zan kasa ku gida biyu, kaso guda zai bi ni, ɗaya kason kuma zai bi ƙawata Tazibul Locul. Mataki na farko shine nan da kwanaki 7 za mu tafi zuwa ƙasashen sarakan duniya mu zuma musu wannan cuta ta mutuwar ɓarin jiki. Wannan ciwo zai zame musu ajali, amma sai sun yi shekara 3 suna jiya. Da zarar sun mutu za mu sace gawawwakinsu mu zuba a cikin wani sunduki gaba ɗayansu. Ina nufin gawar sarakunan aljanu da gawar sarakunan bil'adama za mu gwamutsa duka a cikin wannan sunduki. Ba za mu buɗe sundukin ba sai bayan shekaru 3. Idan muka buɗe, za mu tarar da ƙasusuwansu da naman jikinsu ya gama riɓe ya zama tsutsa. Haka kuma za mu ɗebi ƙasusuwan da tsutsotsin mu zuba a cikin wata hodar tsafinmu mu dama su, sannan mu zuba a cikin wata ƙatuwar tukunyar tsafi mu yi ta dafawa har tsawon shekaru 3. Lalle dole ne ku yi ta gadin wannan tukunya tsawon shekaru 3 don kada ɗigo ɗaya na abin da ke ciki ya salwanta. Idan shekarun 3 ta cika, za mu buɗe tukunyar mu iske abin da ke ciki ya zama salalan tsafi. Za mu ɗauki wannan salala mu tafi da shi zuwa taskar tsafi na. A can ne za mu haska madubin tsafi na a jikinsa, ya nuna mana inda sirrin tsafi guda ɗaya ke, wanda shi ne kaɗai sirrin da ban mallaka ba a duniya. Da zarar na je na ɗauko wannan sirri, burinmu gaba ɗaya cika. Ko da Saubatul Azwar ta zo na azancenta, sai gaba ɗayan hadiman nan suka cika da mamaki. Ɗaya daga cikinsu, wata mace mai ƙarancin shekaru, ta dubi Saubatul Azwar ta ce, "Ya shugabata, shin za ki iya sanar da mu a inda taskar tsafin ki take?" Ko da jin wannan tambaya sai Saubatul Azwar ta murtuke fuska, sannan ta daka mai tambaya harara ta ce, "Wannan kuma wata irin banzar tambaya ce. Menene amfanin sanin wajen da zaki shige shi da ƙafarki idan har bukatun mu ta biya?" Mai tambayar ta dukar da kai ƙasa ta ce, "Tuba nake ranki daɗe, ki gafarce ni." Wata tsohuwa ta ɗaga hannu ta ce, "Ranki daɗe, a cikin bayananki na fuskanci cewar sai mun yi shekaru 9 muna yin wannan aiki. Kuma na ji kin ce dole ne mu gadin wannan tukunya don kada ɗigo ɗaya na abin da ke ciki ya salwanta. Idan ɗigo ɗaya salwanta, me zai faru?" Saubatul Azwar ta yi ajiyar numfashi ta ce, "Ke dakata ki ji, ba ma ɗigo ɗaya ba. Idan muka bari ƙuda ya tsotsi ƙwayar zarra daga cikin wannan abu da muke dafa a tukunyar, gaba ɗayan mu shirinmu ya wargatse, sai dai mu da baya mu fara sabon shiri. Wato mu samo gawawakin sabbin sarakunan duniya mu sake ɓata wasu shekaru 9 muna haɗa wannan sinadari." Saubatul Azwar ta ci gaba da cewa, "Yanzu dai abin da nake so ku fahimta shine dole ne ku kiyaye wasu abubuwa yayin da za mu je waɗannan manyan ƙasashen duniya guda 5 don yaɗa cutar mutuwar rabin jiki ga sarakunansu da 'yan majalisarsu. Ƙasashen nan dai da za mu je su ne Hindu, Rom, Kisra, Misra da Farisa. Ni ce zan je birnin Hindu da Rom da Kisra. Ita kwata Zibul Lohchul za ta je Rom, Kisra, Misra da Farisa. Kamar yadda na faɗa muku ɗazu, kuko za mu raba ku kaso biyu. Kaso guda su bi ni, ɗaya kasan su bi ƙawata ta Zibul Lohchul. Ni da ita mu ne za mu je gidajen sarakuna, ko kuma ku je gidajen 'yan majalisarsu. Gaba ɗayan ku za ku tafi da wani bututun tsafi ne wanda shi za ku hura iskar cikinsa ta zuba kan 'yan majalisar. Da zarar kun yi hakan, take cutar mutuwar rabin jiki za ta kama su. Ni da Tazibul Lohchul za mu je ne da sandar tsafin. Da zarar mun nuna su da ita, za su kamu da cutar. Ku yi sani cewa babu inda za mu je sai da tsakar dare. Duk inda muka je muka tarar da cewa sarakunan suna yin wani abu da ya danganci tsafi ko bauta, kada mu kuskura mu yi musu komai. Wanda ku ya bijire wannan doka, take zai zama gunki. Ku sani cewa bai zamo lalle sai suna yin bacci ba, amma babu lokacin da ya fi kyau face lokacin da suke tara da iyalansu. Ina da tunasar da ku cewa wanda duk ya manta ya kusance su a lokacin da suke aikin tsafi ko bauta, zai zama gunki. Idan ku ya zama gunkin, ni kaina ba zan iya da shi ainihin halittarsa ba.
Da wannan batu nake muku sallama, zan tafi, ba zan dawo ba sai bayan kwana 7. Don mu ɗunguma mu tafi aikatar da wannan babban aiki. Ko da Sawatul Azwa ta zo na zancenta, sai ta juya ta fuskanci Tazibul Hutul, suka rungume juna da sumbata goshinsu suka yi sallama. Nan take Sawatul Azwa ta rikiɗe ta zama haske mai launin ɗorawa. Hasken ya dasa shi ya ɓace ɓat. Ba tare da ɓata lokaci ba, Tazibul Hutul ta ware aljanu 11 daga cikin waɗannan hadimai nata. Ta rarraba musu wasiƙa, ta ce maza su je su kai gidan sarki Aliyasul Buhus da 'yan majalisarsa a cikin wannan dare. Nan take hadiman suka tafi aiwatar da wannan umarni. Wannan shine abin da ya fara a fadar bokanya ta Zibul Hutul bayan ƙawarta aljana Saubatul Azwas ta ka ziyarar bazata. A can gidan sarki Aliyasul Buhus kuwa da kuma gidajen 'yan majalisarsa, har yanzu hankali bai kwanta ba. Domin yadda iyalansu suka ga rana haka suka ga dare. Wato har dare ya raba ba su rintsa ba. Ba zato ba tsammani sai suka ga wasiƙu na dira, kuma ba a ga wanda ya kawo ba. Lokacin da wasiƙar gidan sarki Aliyasul Buhus ta faɗo a tsakiyar turakarsa, iyalinsa gaba ɗaya na zaune sun yi tagumi. Wasu suna kuka, wasu kuma suna juyayen wannan hali da sarki ya shiga rana tsaka. Cikin sauri da zafin nama Yarima Samari ya yunƙura ya ɗauki wannan wasiƙa ya warware ta, ya fara karanta kamar haka: Daga uwar matsafan duniya ta Zibul Locul zuwa ga sarkin birnin Sin Aliyasul Buhus. Bayan gaisuwa gare ka game da jajen wannan masifa da ta same ka, ina mai farin cikin sanar da kai cewa idan har kana son ka warke daga wannan cuta, dole ne a je taskar tsafi na a ɗebo ruwan tsimin tsafin da nake sha a baka ka sha. Da zarar ka sha wannan tsimi take za ka warke. Kai sani cewa taskar tsafi na na cikin wannan kogon da ake kira Madarul Iksina. Shi kuma Madarul Iksina na nan tsakanin duniya ta 7 da ta 8 daga cikin duniyoyin ƙarƙashin ƙasa. Sa'a na ga mai rabo, lalle mai nema yana tare da samu. Amma abin da kamar wuya tsohuwa da tauna ƙwallon goruba. Ko da Samari ya zo na a cikin karatun wasiƙar, sai jifa da wasiƙar. Cikin matsanancin fushi ya zare takobinsa ya nufi ƙofar fita daga cikin turakar sarki Aliyasul Buhus. Cikin sauri 'yan uwansa maza suka ruga suka sha gabansa, suna masu bashi baki da lallaminsa. Da ƙyar ya haƙura ya dawo ya zauna, sannan ya dubi sarki Aliyasul Buhus ya ce, ya kai abana, kai sani cewa haƙiƙa wannan matsafiya ta rena mana hankali. Shin a ina aka taɓa zuwa cikin wata duniya da ke ƙarƙashin ƙasa? Sarki Aliyasul Buhus ya muskuto da fuskarsa da ƙyar ya dubi Yarima Samari ya ce, ya kai ɗana, haƙiƙa akwai wasu duniyoyi a cikin ƙarƙashin ƙasa, kuma na samu wannan labari ne daga bakin bokana Hulumul Makahur. Na umarce ka da kai shiri gobe da safe ka tafi zuwa jejin Dulmas, ka riski boka Hulumul Makahur, ka ba shi wannan wasiƙar wacce uwan matsafa ta kawo, kuma ka buƙaci taimakonsa a bisa wannan al'amari. Tabbas zai taimaka muddin akwai halin taimakawar. Ko da jin haka sai Samari ya miƙe tsaye duba Aliyasul Buhus ya ce, ya kai abbana, ka sani cewa ba zan iya bari sai gari ya waye ba. Tabbas a yanzu zan je ne shiri na tafi jejin Dulmas, kuma na rantse da darajarka ko boka Hulumul Makahur ya taimake ni ko bai taimake ni ba, ba zan dawo ba sai da tsumin tsafin uwar matsafa. In ko ban samo shi ba, to sai mai sallama gaba ɗaya sai wata rana idan da rabon za mu sake saduwa zan dawo. Ko da jin haka sai mahaifiyar Sammaru ta rungume shi kuma ta fashe da kuka. Su ma sauran 'yan uwan nasa da sai suka matso gare shi suka rungume shi suna kukan gaba ɗaya. Sarki Aliyasul Buhus ya share hawaye idanunsa ya ce, ya kai ɗana, ka sani cewa kai ne babba a gidan nan, don haka kai ne mai jiran karagata. Me zai sa ka yanke wa kanka wannan ɗanyen hukunci? Yanzu idan baka nan waye zai gaje ni? Sammari ya saki 'yan uwansa ya dawo ga mahaifin nasa ya durƙusa gabansa ya kama hannunsa na dama ya sumbata lokacin da gaba ɗayansu suna zub da hawaye. Samari ya ce, ya kai abba na, kai sani cewa ko bana nan akwai ƙannena, na haka sai a zaɓi wanda ya fi dacewa daga cikinsa a bashi sarauta. Aliyasul Buhus ya ce, ai kai ne ka fi su dacewa domin ka gaje na komai. Samari ya shiru tsawon 'yan daƙiƙu sannan ya ce, na yarda haka ne, amma ina so ka sani cewa ni ne kuma na fi dacewa da tsayawa tsayin daka don kare darajarka da kimarka.
Inda ina numfashi a doron ƙasa ba zan taɓa barin rayuwarka a cikin tozarta ba. Lalle sai na zo da maganin wannan cuta taka kafin cikar shekaru 3 sai na dawo. Sammaru na gama faɗin haka ya miƙe da sauri ya fice daga cikin tarakar. Da yake dama Sammaru bai taɓa yin aure ba, kai hasali ma bai taɓa son wata ƴa mace ba, kuma a gaba ɗayan birnin su ba shi da aboki ko guda ɗaya. Da haka bai sake neman kowa ba don yin sallama. Nan da nan ya sa aka shirya masa guzuri, sannan ya shiga yaƙi ya hau wani baƙin ingarman doki. Ya kama hanya ya nufi dajin Dulmas a cikin wannan dare. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Alyasul Bahos na birnin Sin tare da ɗansa jarumi Sammaru. Bayan wasiƙar bokanya ta Zibul Hucul ta riske su. A can birnin Hindu kuwa Sarki Bahachal da 'yan majalisarsa sun kasance cikin tsananin tashin hankali tun sa'ad da Boka Kirish ya sanar da su cewa nan da kwana 7 annobar ciwon mutuwar rabin jiki za ta same su, kuma sai sun shekara 3 suna wannan cuta sannan za su mutu. Tun a lokacin ne suka tambaye shi, shin babu wata hanya da za su iya bi su kare kansu daga afkuwar wannan masifa? Boka Kirish ya ce ai ba wani ba ne zai aiko da wannan masifa ba, face uwar matsafan duniya bokanya ta Zibul Hucul wadda ke zaune a birnin Sin. Tabbas wannan bokanya ta fi ƙarfin dukkanin matsafan duniya, babu wanda ya isa ya ja da ita. Abin da za a yi shine kawai a saurara a ji hanyar da za a ba a samu maganin wannan cuta, domin Tazibul Hucul ta yi alkawarin bayyana hakan. A ranar da wasiƙar Tazibul Hucul ta riski Sarki Alyasul Bahos da 'yan majalisar, Boka Kirish ya jefa da Sarki Bacal, inda ya iske shi tare da 'yan majalisarsa gaba ɗaya da kuma sauran fadawa da mutanen gari a zaune cikin matuƙar zulumi da fargaba. Da zuwa sai Boka Kirish ya gaisuwa ga sarki, sannan ya zayyana musu batun zuwa kogon Madaral Iksina don ɗebo tsumin tsafin bokanya ta Zibul Hucul, kuma ya sanar da su a inda wannan kogo yake. Ko da jin wannan batu take wasu su suka kama kuka, wasu kuwa suka rinka nadama kasancewarsu a cikin wannan masarauta. Ana cikin wannan hali ne Gimbiya Ashwarya ta shigo cikin fadar bisa wani farin ingarman doki sanye da kayan yaƙi, kuma ta ɗora gawar wani murgujejen zaki akan wuyan dokin. Dawowar ta kenan daga farauta sai ta samu labarin cewa ga Boka Kirish can a fada zai ƙarin bayani dangane da masifar da aka ce za ta zo ta riski mahaifinta da 'yan majalisarsa. Don sa'ad da labarin al'amarin ya fara zuwa kunnanta, ta ɗauki abin tamkar tatsuniya, don ma har sai da ta yi wa Boka Kirish rashin kunya. Ta ce ta ga alama ya fara zautuwa tunda ya fara zuwa da labaru masu kama da almara. A lokacin da ta faɗi hakan, Boka Kirish bai fushi ba, sai ce da ita ta zuba ido zuwa lokacin da abin zai faru, lalle za ta gazgata shi ta tabbatar da gaskiya al'amarin. Gimbiya Ashwarya kyakkyawar budurwa ce ta kwatance, wadda shekarunta ba za su fi 19 ba. Tun tana ƙarama ta taso da jarumtaka, rashin tsoro da kuma iya yaƙi. Tana da matuƙar iya jure wahala, yunwa da ƙishirwa, kuma idan ta kece da gudu ko barewa albarka. Tana da matuƙar zafin nama, kuma ita kaɗai tana iya fasa taron mayaka. Haka kuma tana da yawan shige da fice wajen matsafa, don haka ta samu sirrukan tsafi da ɗan dama waɗanda suke taimaka mata sosai wajen fuskantar abubuwan haɗari. Bisa wannan dalili ne take shiga daji ita kaɗai ta farauta sannan ta da gida. Lokacin da Gimbiya Ashwarya ta shigo cikin fada ta iske mahaifinta Sarki Bacal da 'yan majalisarsa a cikin halin firgita da damuwa. Sai ta dubi Boka Kirish ta ce, yau kuma da wani labarin ƙanzon kuregen ka zo mana da shi? Boka Kirish ya dube ta cikin fushi ya maimaita abin da ya faɗa ga su sarki. Ashwarya ta kyalkyale da dariya ta ce, ba zan yarda da wannan labarin ba har sai idan abin da ka faɗi ya tabbata, wato sai na gani da ido na cewa sarki da 'yan majalisa sun kamu da wannan cuta nan da kwana 7. Idan ku al'amarin ya kasance, na rantse da darajar karagar sarki sai na nemo maganin da za su sha su warke kafin shekaru 3 su cika. Gimbiya Ashwarya na gama faɗin hakan, ta kaɗa linzamin dokinta ta wuce zuwa cikin gidan sarautar, tana mai tunƙaho da matsayinta. Gaba ɗaya mutanen fadar suka bi ta da kallo. Yana zaune a cikin turakar tsawonsa ya rintsa idanu, ƙafafunsa a tankwashe kamar lauje, yana mai fuskanta wani ƙaton kaskon wuta wanda aka cika shi da kiraren tsafi kala-kala har guda 100 ba ɗaya. Gashi babu garwashin wuta a cikin kaskon, amma sai wani shuɗin hayaƙi ne ke bulbula yana tashi sama daga cikin kiraren, kuma ba sa ƙonewa.
A daidai wannan lokaci ne Sarki Jamshul tare da 'yan majalisarsa suka banko ƙofar shigowa wannan turaka, suka faɗo ciki. Fusace Boka Karzul ya waigo ya dube su a tsanake ba tare da wata fargaba ba, sannan ya kau da kai ya ci gaba da yin abin da yake. Su ko sai suka tsaya suka yi curko-curko kamar masu jiran umarni domin su ƙaddamar. Boka Carlos bai sake waiga gare su ba sai bayan daƙiƙa 240. Cikin girmamawa ya rusuna gaida Sarki Jamshul ya ce, "Ya sarkin sarakai, lafiya ka zo har nan turakata tare da 'yan majalisarka, alhalin mun rabu akan cewa yau da yamma zan zo fada na riske ku?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Jamshul ya ce, "Tun sa'a da kalabarta mana batun bokanya ta zai hutul da kuma masifar da za ta jeho mana, muka kasance cikin matuƙar tashin hankali. Mun kasa zaune, mun kasa tsaye, haka kuma mun kasa ci, mun kasa sha. Bacci ya ƙaurace idanunmu, don haka ne muka kasa jurewa har yamma ta ka zo fada. Wannan shine dalilin da ya sa ka ga mun kawo maka ziyarar bazata. Ale muna son mu san hanyar da za mu bi mu kuɓuta daga wannan masifa." Yayin da Boka Carlos ya ji wannan jawabi daga bakin Sarki Jamshul, sai ya kawo goron numfashi ya aje, sannan ya dube su ɗaya bayan ɗaya cikin alamun kare zuciya ce, "Ya shugaba na, kai sani cewa bincike na ya tabbatar min da cewa ba maka wannan masifa sai ta same ku a cikin waɗannan kwanaki 7. Dama ɗaya ce a gare ku, kuma ba komai bace face tafiya neman maganin wannan cuta bayan kun kamu da ita kafin shekaru 3. Ku sani cewa shi dai wannan magani wanda za ku sha ku warke ba komai bane face tsumin tsafin bokanya ta zibin lotul wanda ke aje cikin taskar tsafinta. Ita wannan taska tana can cikin wani kogo ne da ake kira Madarul Iksina. Madarul Iksina kuwa na nan tsakanin duniya ta 7 da ta 8 daga cikin duniyoyin ƙarƙashin ƙasa." Ko da Boka Carlos ya zo na zancensa, sai Sarki Jamshul da 'yan majalisarsa suka firgice, suka rasa abin da ke musu daɗi nan duniya. Gaba ɗayansu suka yi tagumi suna masu juyan al'amarin cikin zukatansu. Ba zato ba tsammani sai suka ga Yarima Yohana ya fito daga cikin wani saƙo na wannan turaka. Shi kansa Boka Carlos bai san sa'ad da Yohana ya shigo ba har ya ɓuya a cikin wannan saƙo. Don haka sai da ya matuƙan mamaki. Yohana ya domin mahaifinsa Sarki Jamshul ya ce, "Ya kai mahaifina, ina son ku kwantar da hankulanku bisa wannan al'amari, domin in dai akwai wannan kogo na Madar Kisina, na yi alƙawarin sai na riske shi a duk inda yake, na ɗebo muku wannan tsumin tsafi kafin cika shekaru 3." Ko da jin haka sai Sarki Jamshul ya fashe da kuka, sannan ya ce, "Ya kai ɗana, ka sani cewa duk faɗin ƙasar nan ta Rome babu wani abu da nake so sama da kai. Kai ne ɗana a duniya, don haka ba zan yarda ka tafi neman wannan abu mai haɗari ba a sanadiyar hakan rayuwarka ta salwanta. Ina son ka rungumi ƙaddara daga yau har zuwa ranar da za mu kamu da wannan cuta, zuwa lokacin da rai zai halinsa, domin ka gaje ni ka zama sarkin Rome." Yarima Yohana ya dubi mahaifinsa cikin dakakken zuciya ya ce, "Ni kam na gama zartar da wannan hukunci, kuma babu abin da zai hana ni zartar da shi face mutuwa. Ba zan ci kaɗa a gare ka ba har sai na samu nasara bisa wannan buƙata. Ya kai Boka Carlos, ina son ka sani akan turba yadda zan iya zuwa wannan wuri inda kogon Madar Elixir ne ke." Sa'ad da Yarima Yohana ya zo na zancensa, sai Boka Carlos ya ce, "Ni kam na yi iyakar bincike na, ban gano yadda za a iya zuwa wannan wuri ba. Amma a cikin binciken nawa na gano wani boka guda ɗaya wanda shi kaɗai ne zai iya faɗar hanyar da za a bi a je wannan wuri. Shi da wannan boka sunansa Hulumul Makahur. Yanzu haka yana nan zaune cikin wani jeji da ake kira Dulmas a yankin ƙasar Sin. Kuma Yarima Sammaru ɗan Sarki Alaisul Buhos mai mulkin ƙasar Sin ya tafi zuwa gare shi don ya sa shi akan turba zuwa kogon Madar Elixina. Ko da Yarima Yohana ya ji wannan batu na Boka Carlos, cikin zaƙuwa ya ce, "Na umarce ka da ka sa ɗaya daga cikin aljaninka ya ɗauke ni da gaggawa ya kai ni wajen wannan boka a cikin ƙanƙanin lokaci." Carlos ya murmushi ce, "Zan yi duk yadda ka ce, amma ni ma ina roƙon alfarma guda ɗaya a wajenka. Ina son kai wannan tafiya tare da ni, domin idan na sadu da Boka Hulumul Makhur zan samu ƙaruwa mai yawa cikin ilimin tsafi. Balle kuma a ce an samu nasarar shiga kogon Madar Sina tare da ni." Yarima Yohana ya murmushi ya ce, "Na amsa wannan buƙata taka ba tare da ɓata wata lokaci ba." Boka Carlos ya kimtsa nan take ya kira wani basamudan aljani, Oshi Labagaza, ya bayyana gabansa. Bayanan Labagaza ke da wuya, sarki da 'yan majalisarsa suka zube ƙasa Sumammu saboda tsananin razana. Boka Carlos da Yarima Yohana kaɗai suka rage a tsaye ƙiƙam, su kansu zuciyoyinsu na rawa. Aljani Labagaza ya kasance ƙatoton gaske kuma mummuna ne na kwatance. Faɗin tafin hannunsa guda ya kai zira'i 100, hancinsa kuwa wawa keke ne kamar ƙofar gari. Idanunsa manya-manya ne kuma ɓalo-ɓalo kamar za su faɗo ƙasa. Idan ya wangame bakinsa sai kaga harshensa ya zazzago ƙasa har yana shafar ƙasa saboda tsawonsa. Girman haƙorinsa guda ya ninka hauren giwa uku. Yana da fuka-fukai guda 100, 50 a kwiɓin dama, 50 a kwiɓin hagu. Idan ya bushe da dariya sai kaga ƙasa ta kama girgiza kamar za a kifar da duniyar. Labagaza ya rusuna gaban Boka Carlos ya ce, "Ya shugabana, gani gare ka, me kake buƙata da gare ni? Ina mai tunasar da kai cewa a halin yanzu saura aiki uku kacal tsakanina da kai. Idan ne na ukun shikenan mun rabu har abada, ba zan sake bauta a gare ka ba." Boka Carlos ya murmushi ya ce, "Zancen ka dutse ne ya kai Labagaza. Kai sani cewa ban kira ka nan ba sai dan ka ɗauke mu ni da Yarima Yohana ka kai mu dajin Dulmas inda Boka Hulumul Makhuz yake a cikin abin da bai wuce sa'a 4 ba, wato kafin Yarima Samaru ɗan sarki Aliyasul Buhos ya isa gare shi." Ko da jin wannan batu sai aljini Labagaza ya kyalkyale da dariyar mugunta, al'amarin da ya janyo rugujewar turakar kenan. Ƙasa ta kama girgiza, gaba ɗaya birnin na Rome ya kama tambal-tambal. Ba dan aljini Labagaza ya sauri ya ɗauke su Boka Carlos ba da sarki Jamshul, da tuni sun rubuta cikin ƙasa ta binne su. Ko da ganin wannan barna da aljini Labagaza yi, Boka Carlos ya daka masa tsawa ce, "Ashe ba na hane ka da yin dariya nan ba?" Labagaza ya sun koyar da kansa ƙasa ce, "Tuba nake ya shugabana, hakika na sha'afa ne saboda jin bautar da ne wa bil'adama a doron ƙasa. Zan iya kai ku gaban Boka Hulumul Lakhur a cikin abin da bai wuce sa'a 1.5 ba."